Yayin da ƙasar Morocco ke cikin wani hali bayan girgizar ƙasa, ƙasashe da dama na ba ta gudummawa. Ƙasar Faransa ma ba a bar ta a baya ba, ta yi ƙoƙarin kawo tallafi amma ƙasar Morocco ta ƙi amincewa. Wannan ne ya saka gwamnatin Faransa roƙon Morocco ta daure ta karɓi wannan tallafi da take ƙoƙarin ba ta yayin da aka rasa rayuka fiye da 3,000 a ƙasar. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron shi ne ya yi wannan roƙo, inda ya ce ya kamata komai yanzu kam ya wuce a tsakani. Macron ya ce ya kamata ƙasar ta gane cewa yanzu lokaci ne da take buƙatar taimako ba duba ɓangaren siyasa ba, cewar Al Jazeera. Ya ce akwai buƙatar mantawa da tsamin alaƙa tsakani saboda wani dalili na siyasa, inda ya ce yanzu lokaci ne na jimami. Ya ƙara da cewa gwamnatinsa na tare da ƙasar Morocco kowane lokaci kuma a shirye suke ba da duk wata gudummawa idan buƙatar haka ta taso, kamar yadda The Guardian ta tattaro. Wannan na zuwa ne bayan Faransa ta turo Euro miliyan 5 ga Morocco, amma hukumar ƙasar ta ƙi karɓa da cewa idan da ƙasar Faransa ne ba sa buƙata. Alaƙa na ƙara rikicewa ne bayan da Faransa na ƙara kusanci da Algeria, maƙwabciyar Morocco wadda ba sa jituwa da juna.
A jamhuriyar Nijar ɗin, hukumar mulkin sojan ƙasar sun katse yarjejeniyar tsaro tsakaninsu da jamhuriyar Benin bisa zargin makwabciyar tasu da shirin kai wa Nijar ɗin hari da sunan ECOWAS ta hanyar haɗa baki da Faransa. Tuni ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da sauran 'yan ƙasar suka fara mayar da martani kan matakin. Wakilin Ayamai Gazali Abdu Tasawa na da ci gaban labarin a wannan rahoto da ya aiko mana.
A wata sanarwa ce da hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta CNSP ta fitar, ta sanar ɗaukar wannan mataki na katse hulɗar harkokin soja wacce ta haɗa ƙasashen guda biyu na Nijar da Benin tun a ranar 11 ga watan Yulin 2022. Yarjejeniyar tsaron da ta tanadi musayar bayanai da amfani da jiragen sama wajen larwan 'yan ta'adda a ƙasashen juna da kuma yin aiki kafaɗa da kafaɗa tsakanin sojojin ƙasashen guda biyu a fannin yaƙi da ta'addanci. To sai dai hukumomin ƙasar ta Nijar sun ce sun katse wannan yarjejeniya ce bisa zargin ƙasar ta Benin da ke ta haddinta. Kamar da yadda Kanal Abdurrahman Amadu, kakakin hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta CNSP, ya bayyana a sanarwar suka fitar. Ya ce jamhuriyar Benin na shirye-shiryen kawo wa Nijar hari a maimakon kawo mata ɗauki a cikin halin da ta shiga. Yanzu haka ta ba da izinin girke a cikin ƙasar ta sojojin haya da tarin makaman yaƙi a shirye-shiryen da ƙasar Faransa haɗin baki da wasu ƙasashe na ƙungiyar ECOWAS suke yi na neman ƙaddamar da yaƙi kan Nijar. Wannan kuwa duk da yarjejeniyar tsaron da ta haɗa ƙasashen namu guda biyu. Ƙoƙarin da gwamnatin mu ta yi na neman kaucewa shiga takun saƙa da ƙasar ta Benin tare da yawaita nanata mata nauyin da ya rataya a wuyanta na mutunta yarjejeniyar ta da ƙasashen namu guda biyu ya ci tura. Ya sanya gwamnatin mu ta yanke shawarar tsinke wannan yarjejeniyar tsaro da ta da ƙasashen namu guda biyu tun a ranar 11 ga watan Yulin 2022. Ya zaka dai tuni wannan mataki da Nijar ta ɗauka kan ƙasar ta Benin ya so mu haifar da muhawara tsakanin 'yan ƙasar. Malam Dambaji San Allah, shugaban ƙungiyar Rowad, na daga cikin masu ganin dacewar matakin da Nijar ɗin ta ɗauka kan makwabciyar tata ta Benin.
In ya zamanto Benin haka nan ne ce ya za ta kama Faransa ta kama makamanta ta jibge saboda ta kama hari. To ai sai a kace hulɗa da su ma ko ta ce iri sai tunda wanda duk ga cewa zai unhwani da makiyinka, to nika tsammanin shi ma sai shi zama makiyinka. Tunda ba ta yiwuwa kai yarjejeniya da mutum na harkar tsaro da ba da bayani kuma shi samu labari za ka ba da dama a zo a kama shi hormaki kuma shi tsaya bisa wannan kudurin da kun ka zana. Kenan wannan abin daidai ne tunda ba ta yawa ai zamba cikin aminci.
Sai dai waɗansu 'yan ƙasar ta Nijar na ganin akwai buƙatar kai zuciya nesa da yayyafa mata ruwa wajen ganin an shawo kan matsalar ta hanyar sulhu a tsakanin ƙasashen guda biyu. Malam Mustapha Abdullahi, masanin harkokin tsaro da diflomasiyya a Nijar, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Abin da yasa nake so a tattauna musamman tare da ƙasar Benin. Ka san wannan pipeline na Niger yana bi ta wajen Benin, kuma ka san kayan masarufi iri-iri suna zawa daga Benin. Gaskiya ya kamata mu samu da ta'u mu ciyo kan su makwabtan namu su bar biye ma watakila ƙasar Faransa tsakaninmu, mu samu mu ciyo kan matsalai. Da yanzu ka gani duka kayayyakin masarufi da suke shigowa daga ƙasar Benin zuwa Niger ya tsaya cak. To ka gani ai wannan abin asha ne, ai ko yanzu kowa ya jiki.
Yanzu haka dai hukumar mulkin soja da gwamnatin ƙasar ta Nijar sun baiwa ƙasar ta Benin wa'adin watanni 6 na katse baki ɗaya yarjejeniyar tsaron da ta haɗa ƙasashen guda biyu kamar yadda dokar yarjejeniyar ta tanada tun farko.